Premier Radio.
Bello Turji, Shekau na Arewa da Bauchi. Wani gawurtaccen ɗan ta'adda, matashin Bafulatani da ake kira Bello Turji ya zama dodo. Da akwai labarai daban-daban daga jihohin Zamfara, jihar Kebbi, jihar Kaduna da kuma jihar Sokoto, har ma da wasu sassa na jihar Neja, jihar Katsina da kuma jihar Nasarawa na aikata kisan kai, garkuwa da mutane gami da musguna wa jama'a da sa su cikin jidali wanda Turji yake aikatawa a waɗancan jihohi. Ta'addancin Bello Turji da rashin imaninsa sun kai ana yi masa laƙabi da Shekau na jihar Zamfara. Ba wai a waɗannan jihohi kaɗai ba, a yankuna daban-daban na arewacin ƙasar nan Bello Turji ya yi suna wajen zama shugaba na wasu keɓantattun al'ummar Fulani da suke tare hanya suna kame matafiya don neman kuɗin fansa, ga kuma afkawa jama'a da basu ji ba basu gani ba, gami da hallaka su ko sa musu haraji na miliyoyin nerori. Shin wane ne Bello Turji? Ya kuma aka yi zama ƙasurgumin ɗan ta'adda? Bello Turji, wanda shekarunsa na haihuwa ba su wuce 28 ba a duniya gaba ɗaya, sunansa Bello Turji Kacalla, kuma shi haifaffen birnin Fakai ne da ke ƙaramar hukumar Shinkafin jihar Zamfara. Kacalla Turji ɗan Malam Usman Sa'adu ne, wanda makwabta da abokan zaman ƙauyen nasu suka shaida cewar mutumin kirki ne da ya zauna da jama'a lafiya. Turji ya zama daban da sauran 'yan Fulani saboda ya ɗan samu karatu na Muhammadiyya da na boko, amma daga firamaren ƙauyen Galadi bai sake ci gaba da karatun na boko ba. Turji ya fara shiga sha'anin ta'addanci ne bisa zargin da yake yi cewa ƙungiyoyin ƙato da gora da ake wa laƙabi da 'yan sa kai a yankin nasu na hallaka al'ummar Fulanin da basu ji ba basu gani ba.
Su ƙungiyar sa kai ƙungiyar wata ta'addanci ce suke mara ma baya? In dai sun kasan ƙungiyar sa kai ba ta ta'addanci suke mara ma baya ba, gwamnati suke mara ma baya, to mu ma ƙungiyar mu gwamnati muke mara ma baya, saboda gwamnati muke take kashe 'yan sa kai, ke kashe muna mutane, mu ma muna kashe. Mu na gwamnati ne, 'yan sa kai na gwamnati ne, kowa take mara ma baya. Don hakan ga in ta ce ta soke ƙungiyar sa kai, ta ba kashe muna 'yan uwa, to mu ma mun soke ƙungiyar abin da muke, mun ba kashe mutane.
Ya fara da zama yaron mai gidansa Buhari Tsoho da ake wa laƙabi da Buharin Daji, wani ƙasar gumin ɓarawan daji da ke ɗaukan tawagar Fulani da matasa su afkawa ƙauye su ƙone shi, kana su kwashe shanu da sauran dukiyoyin jama'a da sunan ɗaukar fansa a duk sanda wani abu ya faru tsakanin yaransa da al'umma. Buhari Tsoho dai haifaffen ƙauyen Ɗan Dindin ne da ke ƙaramar hukumar Marin jihar Zamfara. Ya kuma game da wa'adinsa ne sakamakon bindige shi da aka yi a ranar 8 ga watan Maris na shekarar 2018 a yayin wata taho gama da jami'an tsaro a lokacin da ya jagoranci wani mummunan hari a jihar Sokoto, inda mutum 47 suka mutu, sama da 60 kuma suka samu munanan raunuka, inda shi da yaransa suka sace mutane da dama don neman kuɗin fansa. 'Yan uwan Bello Turji na jini dai tuni suka tsere gami da nesanta kansu da irin wannan halayen ta'addanci da yake aikatawa. A wata hirar da Turji ya yi da manema labarai, ya bayyana cewa yana yin abin da yake yi ne domin tabbatar da kare kansa da dukiyarsu da iyalansu daga waɗancan mafasa da yake zargin suna hallaka su babu laifin tsaye ballantana na zaune.
To, gaskiyar lamari sojoji na kashe mu yan uwa makiyaya. In za ka tambaye su sun sani. Suka je suka kashe muna makiyaya, suka kashe muna yan uwa, suka je ga gidaje suka kama kashe mutanen da basu ji basu gani ba. Muka je gaya ma wannan kaftin na Sabon Birni. Tun lokacin ana zaune lafiya suna gaya musu abin da ke faruwa wannan ƙauyen. Sojoji ne an kawo su, sai dai in wannan daga karmamin gona sai su ɗauko mota su je su kama kashe mutane. To shin su zaman ba su ba 'yan Najeriya suke tsarewa ba? Saboda haka kashewar da muke muka je muka yi ƙungiya, mu ma muka je muka rama ma 'yan uwan.
Turji na ƙara samun mabiya daga 'yan uwansa Fulani da sunan gwagwarmayar nema wa kansu 'yanci daga halin rashin sakewa da suke ciki. Koke-koken da suke yi na laƙaba wa jami'an tsaro da masu riƙe da sarautun gargajiya cewa su ne ake haɗa kai da su wajen azabtar da su da ware su daga cikin dukkanin wani abu da gwamnati ta samar, lamarin da suka ce su ne suka fara haifar da wariya da rikicin ƙabilanci a yankunan nasu da ake nuna musu.
Sannan ya san mu lokacin da uwayenmu na zaune wurin nan ba ɓarayi ba ne, ko ba a taɓa kawo mai ɗin wani ɓarawo wurin nan ba.
Suka je suka kai muna shanu birni, suka kashe muna ƙanne, suka tozarta mu. Domin me rage gare mu? Ba ka da wata hukuma da za ka kai kuka, ba ka da wani wanda za ka zo ka ce ma wani taimaka mana, sai dai kai kaza hannu a kai ta kuka. Ai kullum gajiya ka kai da kuka, dole ka tsaka shahi hawaye.
Bello Turji da yaransa da suka haɗa da ɗan ƙarami da ke ƙauyen Zirmi, sai kuma Alhaji Auta da ke Birnin Magaji, da kuma Oga Halilu da ke ƙaramar hukumar Tsafe, ga kuma Dogo Gide da ke da nasa yaran shi ma a can Birnin Gwarin jihar Kaduna, suna da ƙarfin arziki da gaske da suke sayan manya-manyan makamai daga ciki da wajen ƙasar nan. Ƙungiyoyin Fulani da dama dai sun bayyana cewa sun yanke shawarar shiga ta'addanci ne dalilin cin zarafi da ƙuntatawar da suke ikirarin jami'an tsaro suna yi musu. A ranar 8 ga watan Disamba na shekarar bara ne wasu matafiya kimanin 28 suka game da ajalinsu bayan da gungun wasu Fulani suka buɗe wa motar su wuta da manya-manyan bindigogi, gami da banka motar wuta da ƙone ta ƙurmus, ciki kuwa har da wata mace mai juna biyu. Matafiyan da sun haɗu da ajalinsu ne a ƙauyen Gidan Bawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birnin jihar Sokoto. Matafiyan dai an ce na kan hanyarsu ne ta zuwa Gidan Gayan da ke jihar Kaduna. Kwanaki 52 da faruwar hakan, an jiyo shi Bello Turji na da'awar cewa shi ne da yaransa suka hallaka waɗancan mutane matafiya, wanda kuma sun yi hakan ne don ɗaukar fansar nasu 'yan uwan Fulani da ake hallakawa a yankin babu laifin tsaye ballantana na zaune.
A nan wurin inda aka kashe waɗannan matafiya a waɗannan ƙauyukan, su yi bincike daga wannan titi wanda ya tashi daga Turba zuwa wurin da aka yi wannan aiki, mutum nawa aka yanka, ba Fulatana nawa aka yanka, mace namiji nawa aka yanka daga wannan titin da ya fita daga garin Isa zuwa wannan wurin. Su yi bincike, ba Fulatani nawa an ka yanka wadda bai je bai gani ba. Ai waɗannan Fulanin ba kowa ɓarawo ba. Dalilin da yasa suna kashe ɗan uwa, mun ga gwamnati ba ta da niyyar magana, jami'an tsaro ba su da niyyar magana, wani babba bai hito ya ce abin da ake bai da kyau. To don hakan ga muka je muka kashe waɗanda muka sa yara na je na kashe waɗannan mutane, su ma sai su yi magana kan shi.
Shin ina mafita? 'Yan siyasa da suke fafutukan neman shugabanci suna da gagarumin aiki a gabansu. Ya kamata jama'a su nemi bayani daga wurinsu, shin ya za su tunkari maganar inganta tsaro da daƙile ta'addanci? Zaɓen mutane na gari da suka fito ƙarara suka yi wa jama'a bayani akan yadda za su tunkari wannan batu na rashin tsaro da rashin zaman lafiya zai taimaka ƙwarai da gaske wajen rage samun yawaitar 'yan ta'adda irin su Bello Turji Kacalla. Abubakar Haruna Galadanci a Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.